Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bayan haka ɗan uwanmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya a gare ku da sake kasancewa da mu a wannan tasha mai albarka ta Ansaru Da'awatis Sunna, wanda muka saba gabatar muku da shirye-shirye masu albarka. A yau mun zo domin mu gabatar muku da shirinmu na Musulmi Ɗan Gata kamar yadda muka saba gabatarwa. A farko, kamar yadda muka saba, ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai a daidai wannan lokaci, yana da buƙata ya danna subscribe da ƙararrawa da like na wannan bidiyo domin samun wannan shirye-shirye namu kai tsaye duk lokacin da muka ɗora ba tare da wata matsala ba. Kamar yadda muke tuna muku ni'imomi da gata da musulunci ya maka a matsayinka na musulmi, shi yasa aka ce maka musulmi ɗan gata. Akwai abin da musulunci ya maka na kasancewarka musulmi. Wannan ba ƙaramin baiwa ba ce, ba ƙaramin alkhairi ba ne. Saboda Allah yake cewa a cikin Alƙur'ani, Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaita. Ya Ubangiji, domin duk wanda ka shigar da shi wuta ya wulaƙanta, ƙarshen wulaƙanci kenan. To ana sa rai a matsayinka na musulmi, duk saɓon da kai, duk laifin da kai, in dai ka mutu da wannan musuluncin, to insha Allahu Allah zai maka rahama. Ko da misali saɓonka ya kai ga sai an azabtar da kai, to za a shigar da kai cikin wutar gwargwadon saɓonka, a wanke ka, a ce sati ɗaya za ka yi a cikin wuta, ko kuma wata guda, ko shekara ɗaya. Daga nan sai a fito da kai, a saka ka a cikin wani ruwa da ake ce masa ma'ul haya, ruwa na rayuwa. Wanda wannan ruwa aka ce fari sal yake kamar madara. Za a shigar da masu saƙo bayan an ƙone su a wuta, a fito da su, a wanke su, sannan sai a shigar da su aljanna. To wannan ba ƙaramin baiwa ba ce. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Kada ka saki mutuwa ta ɗebe ka, ta ɗauke ka, face kana musulmi. Shi ne za ka samu wannan alkhairin da kuma dukkanin waɗannan abubuwa. Sannan daga cikin gatan da musulunci ya maka a matsayinka na musulmi da ake ce maka musulmi ɗan gata, akwai kasancewarka a cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Domin Allah ya ce, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Ku ne mafi alkhairin al'umma da aka fitar dan mutane. Al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, masu taƙaitattun shekaru, masu falaloli fiye da mutanen farko. Daga cikin falalar da aka yi wa al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da gatan da aka yi musu, kasancewarsu al'umma ce ta ƙarshe, annabinsu ya fi kowa daraja, ya fi na kowa daraja, ya fi kowanne annabi girma, shine shugaban annabawa gaba. To saboda haka al'ummar sama sai suka zamto shugabannin al'ummatai gaba ɗaya saboda daraja Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma akan ba mu wasu ibadu wanda a dare ɗaya ko a kwana ɗaya za mu samu ibadun shekaru da yawa. Kamar misali Lailatul Qadr. Aka ce Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Daren Lailatul Qadr ya fi dare dubu alfu shahar, ya fi watanni 1000 alkhairi. Idan kai bauta a wannan wata ko a wannan rana ta Lailatul Qadr, ya fi kai watanni 1000 kana bauta. A dare ɗaya za a baka wannan ladan shekara 80 da wani abu. To kaga wannan fifita gatan da aka yi maka.
A matsayinka na musulmi ɗan gata a cikin kasancewarka daga cikin al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan akwai misali na gaba da yake nuna cewa Allah ya maka gata. Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake cewa Allah maɗaukin sarki ya ba wa al'umma Annabi Muhammadu sallallahu kariya da abubuwa guda biyu. Na farko, a lokacin da annabi yake a cikin al'umma, shi kansa kariya ne da kuma istighfari. Wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Aka ce ba zai kasance kana cikin su ya ma'aikin Allah a azabtar da su. Darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi a cikin al'umma sai yasa ba a kifar da al'ummarsa gaba ɗaya, a rubtar da su kamar yadda aka yi mutanen baya, aka rubtar da su, aka ɗaga al'umma gaba ɗaya, faja'alna aliyaha safilaha, kamar yadda aka yi mutanen Annabi Lutu, waja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud. Saboda haka aka juyar da ƙasan wannan ƙasar, aka dawo da ƙasan ya koma sama, saman ya dawo ƙasa saboda saɓon da suke. To aka ce wannan alfarmar da aka yi maka ya Annabi Muhammadu sai aka yi wa al'ummarka shine kasancewarka a cikin su, Allah ba zai azabtar da su a ce an kifar da al'umma annabi gaba ɗaya, an halakar da ita. Sai Sayyidina Ali yake cewa to Annabi Muhammadu sallallahu ya bar duniya, kaga kariya ɗaya ta tafi, saura kariya guda ɗaya. Gatan da aka yi maka shine istighfari. Dukkan al'ummar da ta riƙe istighfari, take neman gafara a wajen Allah subhanahu wataala, Allah zai taimaki wannan al'umma, Allah zai ba su kariya, Allah zai saukar musu dukkan alkhairai, arziki Allah zai saukar da shi, ruwan sama Allah zai saukar da shi, haihuwa Allah zai bayar, ko komai da ake buƙata. Shi yasa Allah ya ce fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. To kaga wannan falala ce a matsayinka na musulmi ɗan gata. Musulunci ya maka gata iri-iri. To a wannan shirin a yanzu mun ɗan tsakuro maka wasu daga cikin gatattaki da musulunci ya maka. Fatanmu shine a gare ku ɗan uwa, irin waɗannan alkhairai da ake yaɗawa a cikin wannan tasha mai albarka, muna da buƙata, muna fata a gare ku da ku dinga isar da shi zuwa ga al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda wannan shine taimakon addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da shi annabi ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam takan sa ka yaɗa saƙonsa, takan sa ka dinga bibiyar abin da ake faɗa a kansa shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Almar'u ma'a man ahabba, lalle mutum yana tare da wanda yake so. Duk inda ya kasance za ka kasance tare da shi. Shi yasa wani sahabi yake cewa ya ma'aikin Allah, ina cikin damuwa kullum, idan ban ganka ba bana hankali na baya kwanciya, ko a gida nake sai na garzayo na ganka ya ma'aikin Allah. To amma ba wannan shine damuwar ba, babbar damuwar shine lokacin da na bar duniya kai ma ka bar duniya, za a ɗaga daraja ka cikin annabawa da shahidai da siddiƙai da sauransu, mu ba za mu iya ganin ka ba a wannan lokaci. Wannan shine damuwa ta, babbar damuwa ta. Sai manzo Allah ya ce ai albishirinka, almar'u ma'a man ahabba, ai mutum yana tare da wanda yake so hatta bayan duniya. Idan kana son mutum, insha Allah za ka kasance tare da shi, za ka maƙoce shi idan mutumin ƙwarai ne, idan mutum na alkhairi ne. Da haka ake so ka so Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da mutanen ƙwarai, sahabbai da tabi'ai da malamai nagari wanda suka gabata, ka ƙaunace su, ka ambace su da alkhairi. Ba abin da ya haɗa ka da su sai alkhairi. Kada ka faɗi wata kalma mummuna a kansu, tun daga sahabbai, tabi'ai, atba'u tabi'in da bayan Allah da malamai. Idan ba za ka faɗi alkhairi a kansu ba, to ka yi shiru, domin wanda shine abin da ya kamata a kanka. To saboda haka wanda kake so kana tare da shi a ranar alƙiyama. Wannan shi ma falala ce, gatan da aka maka a matsayinka na musulmi. Da haka akasin haka kuma idan ya zamto kana son kafiri ko mai saɓo, kana ƙaunatarsa, kana shigarsa, kana komai nasa, to a ranar alƙiyama Za ka kasance tare da shi. Duk inda ya zamto ya shiga, to zai zamto a kun kasance tare da shi. Za mu taƙaita a nan. Abinda muke buƙata ga wanda bai taɓa kallon mu ba sai yanzu, to ya danna wannan subscribe ɗin da ƙararrawa da like da bidiyon mu da kuma share ɗinsa zuwa ga sauran 'yan uwa domin su ma su rinka amfana da wannan alkhairai da suke cikin wannan tasha mai albarka. Muna muku fatan alkhairi, sai idan kuma Allah ya sake haɗa mu a shiri na gaba a wannan tasha tamu mai farin jini mai albarka ta Ansaru Da'awati Sunna. Daga ƙarshe muke muku sallama irin ta addinin Musulunci. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.